نور على
Idan ka ji ana gardama, to ba raba gardama. Idan kuma ka ji tambari, sai sarki. Ina masu sha'awar bidiyo coverage na wani shahararren wa'azi ko ƙasaitaccen biki? Ina masu sha'awar a gyara musu hoton bidiyo tsaf babu rawa ko tangarɗa? Ina masu buƙatar training akan na'ura mai ƙwaƙwalwa ko kyamarar ɗaukar bidiyo? Kuna magana akan Annur Islamic Production ke. A kamfanin Annur Islamic Production muna sayar da littattafai daban-daban na addinin Islama, memory cards, MTC da DVD, kasusuwan tafsirai da lakcoci na malamai daban-daban, kama daga nan gida Najeriya har ma da ƙasashen
Wajhaka liddini hanifa. Ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tsayar da fuskarka ga wannan addini wanda ya karkace wa bata ya miƙe zuwa ga shari'a. To wannan umarni da aka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba umarni ne da ya taƙaita ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, umarni ne da ya shafi al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu. Allah ka ba mu daman tsayawa bisa wannan addini. To wannan ne dalilin da yasa a wannan aya da Alaramma ya karanta mana, wacce za mu tashi a kanta, sai Allah ya kawo abin da jam'i, saboda wancan umarni ba ya taƙaita ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Sai Allah yake cewa munibina ilaihi, wato suna masu komawa zuwa gare shi. Wannan kalma ta suna masu komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki, malamai sun fassara wannan kalma ta munibina ilaihi, wasu suka ce ta'ibina ilaihi, wato suna masu tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wasu malamai suka ce aibuna ilaihi, suna masu komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wasu suka ce raji'una ilaihi, wasu suka ce muti'una lahu, wasu suka ce munqalibina ilaihi. Malamai suka ce dukkan waɗannan kalmomi idan ka haɗa su za ka ga kusan ma'ana guda ɗaya suke bayarwa. Wato ana so mutane su zama masu komawa zuwa ga Allah maɗaukin sarki ta hanyar tuba, wato da ikhlasi. Malamai suka ce ayar ta yi kama da ayar da ke cikin Suratu Zumar, inda Allah maɗaukin sarki ya ce wa anibu.
إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب، من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa anibu ila rabbikum, ya ku bayin Allah, ku koma zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, sannan ku miƙa wuya zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Malamai suka ce wannan aya da Allah ya ce munibina ilaihi ta ba da ma'ana irin ta waccan aya da Allah maɗaukin sarki ya ce wa anibu ila rabbikum. Allah ka ba mu daman komawa zuwa gare ka. Sai Allah ya ce wattaquhu, sannan ku kiyaye dokokin Allah maɗaukin sarki da taƙawa. Dama abin da ake cewa taƙawa shine ittiba'ul awamir wa ijtinabun nawahi. Duk abin da aka ce umarni ne na Allah maɗaukin sarki ka bi, abin da Allah ya ce a bari kuma a yi me? A bari. Wannan shine abin da ake cewa taƙawa. Wani ya tambayi ɗaya daga cikin magabata me ake cewa taƙawa, sai ya ce masa ka taɓa yin tahiya a hanyar da ke da ƙayoyi? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce idan kana tafiya a hanya mai ƙaya, ƙafar ka ba takalmi, ya kake yi? Ya ce in na ɗaga ƙafata kamin na aje sai na duba, idan na ga wata ƙaya tana kallon sama ba zan yadda in ɗora a kanta ba, sai in tsallaka in ɗora a gaba, ko kuma in yi baya da ƙafata in ɗora a bayan ƙayar, ko in ɗora gefen dama ko gefen hagu, amma dai ba zan ɗora a kanta ba. Ya ce to wannan shine abin da ake cewa taƙawa. Yayin da kake rayuwa, duk abin da za ka aikata, kamin ka aikata ka tsaya ka duba ka ga halal ne ko haramun ne. Idan halal ne sai ka aikata, idan haramun ne kuma sai ka bari. Duk abin da Allah ya bada umarni ka iya ƙoƙarinka. Wannan shine abin da ake cewa taƙawa. Sai Allah ya ce wa aqimus salata, sannan ku tsaye da sallah. An ambaci sallah a wannan wuri saboda muhimmancinta, domin sallah a dukkan ibada da bayi suke aikatawa babu wata ibada da take da girma a wajen Allah maɗaukin sarki kamar sallah. Shi yasa Ƙur'ani mai girma ya yi umarni da yin sallah a wurare masu yawa fiye da umarnin da ya bayar a wajen aikata sauran ayyuka na ibada, saboda girman sallah da ainihin matsayinta. Duk wata ibada da muke yi, mala'ika Jibril ne ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ita sallah, saboda girmanta da matsayinta, ba Jibrilu aka ba ya kawo ba, annabin ne Ubangiji ya ce a je a ɗauko shi, ya je ya karɓa. Jibrilu ya zo ya tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi Isra'i da shi, aka yi mi'iraji da shi, ya karɓo sallah, sannan ya dawo da ita. Wannan shi yake nuna cewa wato sallah tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa a cikin wannan aya da ke cikin wannan sura ta Suratul Rum, Allah maɗaukin sarki sai ya ƙara da cewa wa aqimus salata, sannan ku tsaye da sallah. Sai Allah ya ce wala takunu minal mushrikin, kar ku kuskura ku zama cikin mushrikai. Su wane ne mushrikai? Malamai a nan sun yi fassara guda biyu. Wasu suka ce shirka da ake magana a kanta shine haɗa wani da Allah, kar ku kuskura ku haɗa wani da Allah a wajen ibada. Wasu suka ce shirka a nan ana magana ne akan shirka ƙarama a wajen tsaye da sallah da ibada da komawa zuwa ga Allah. Ku yi dan Allah, kada ku yi domin duniya ta yaba ku, kar ku yi domin a ce kuna da ƙoƙari ko ku kuka fi kowa iyawa. Idan za ka yi wa'azi, ka yi don Allah, kar a ce ka fi kowa basira. In za ka karanta Ƙur'ani, ka karanta don Allah, kada ka karanta don a ce ka fi kowa iyawa. Idan za ka yi sadaka, ka yi don Allah, kar ka yi domin a ce kai mai kyauta ne. In za ka yi jihadi, ka yi don Allah, kada ka yi domin a ce kai jarumi ne. Idan za ka yi azumi, ka yi don Allah. Duk wata ibada da za ka yi, abin da ake so ka tabbatar da wannan ibada ka tsarkake ta, ka yi ta ba don kowa ba, sai don wa? Sai don Allah maɗaukin sarki. Wai wani an gan shi yana sallah a masallaci, ya ɗora hannun dama akan hagu, ya lankwashe kai, kai in ka kalle shi kamar imani yana ɗiga. Bayan ya kammala sallah sai aka masa jinjina, aka ce amma sallar nan da kake ɗazu ta burge mu, yadda kake sallar ga natsuwa ga kushu'i. Buɗe bakinsa ya ce wa ma'a zalika inni sa'im. Ya ce ai ma ba ku san me yake faruwa ba, da kun fi jinjina mun. Wannan sallar da kuka ga ina yi, bayan nafilar a lokacin ma azumi nake. To kaga wannan ai kaman yana tallar ibadarsa da aikin ƙwarai da yake yi ne. To wala takunu minal mushrikin, wato aikin ku da ibada da za ku yi, ku yi shi don Allah, don neman yadda Allah. Allah ka ba mu ikon yin aiki domin neman yardarka. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah maɗaukin sarki ya ce minal ladina farraqu dinahum, kar ku zama daga cikin wayannan mutane da suka rarraba addinin su, suka rarraba addinin su. Wa kanu shi'a, sai suka zama ƙungiya ƙungiya, suka zama group group, suka ainihin rarraba addinin su. Kullu hizbin, kowane yanki daga cikin wayannan da suka rarraba addinin su, bima ladaihim farihun, za ka ga kuma suna alfahari da abin da ke tattare da su, suna ganin kaman babu wata firka wato wacce take da daraja, take da kima in ban da firkar su. Malamai suka ce wannan aya aya ce da ta ja hankalin al'umma kan wani abu da yake da hatsari ƙwarai da gaske. Ma'ana shine al'umma kada ta kuskura ta yadda ta rarraba, kamar yadda aka ce minal ladina farraqu dinahum, daga waɗanda suka rarraba addininsu. Wasu malamai suka ce farraqu dinahum ai faraqu dinahum, daga waɗanda suka rabu da addinin, suka bar karantarwar addinin, suka riƙe wani abu wanda ba addinin ba ne kuma da sunan addinin suke yi. Allah ya ce to ku masu imani, idan kun koma zuwa ga Allah maɗaukin sarki, kada ku kuskura ku aikata haka. Malamai suka ce wannan aya ta yi hani da firka, kada al'umma ta zama firka firka. To menene ake cewa firka? Domin ana samun kuskure a wajen fahimta. Menene bambanci tsakanin firka da jama'a? Akwai waɗanda sukan karanta irin waɗannan ayoyi sai su ɗauka cewa abin da ake nufi da minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a, waɗanda suka rarraba addinin su suka zama ƙungiya ƙungiya, su ne ƙungiyoyi na taimakon addinin musulunci da ake samu cikin al'umma, kamar irin ƙungiyar Izala, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, kamar misali ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam, wato ƙungiyar taimakon addinin musulunci, kamar irin ƙungiyar wato MSS, Muslim Student Society, Kamar irin ƙungiyar Iman, Islamic Medical Association of Nigeria, kamar irin waɗannan ƙungiyoyi ga sunan masu yawa gaske, irin su Women in Da'awa, wato ƙungiya ce ta mata ta da'awa, irin su ƙungiyar Form 1. Wasu sai su ɗauka cewa wannan ayar tana magana akan irin waɗannan ƙungiyoyi ne. Ba kan waɗannan ƙungiyoyin take ambato ba. Da kan wannan ƙungiyoyin take ambato, to da ba za mu iya fahimtar wasu nassosi na Alƙur'ani mai girma da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su wa'annan firƙoƙi da aka ambata, Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ko guda nawa ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa sun rabu zuwa firƙa 71, Nasara sun rabu zuwa firƙa 72. Manzan Allah ya ce wasa taftariqu hazihil umma, ita kuma wannan al'umma ta musulmai ita ma za ta rabu, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa 73, kullu hafin nari illa wahida. Duka wa'annan firƙoƙi 73, to 72 a cikinsu suna wutar jahannama, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya ce illa wahida, sai ƙwara ɗaya tallin tal, ita ce wacce ba ta cikin wuta. Sahabbai a wata ruwayar sun tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ce wannan guda ɗaya da ba ta cikin wuta. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ana alaihi yawma wa ashabi. Wato ƙungiyar da ba ta cikin wuta ita ce ƙungiyar da take kan abin da nake kan sai yau, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da sahabbaina. To kenan ƙungiya idan aka zo za a auna ta a ga ta fada cikin firka ko bata fada cikin firka ba, to ana aunawa ne da rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ga ƙungiyar an gina ta akan sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bisa karantarwa ta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ita wannan ƙungiya jama'a ake kiranta, ba firka ake kiranta ba, domin ta zama ma ana alaihi yawma wa ashabi, ta zama cikin ƙungiya da take kan abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake akai da sahabbai. Amma idan aka kalli ƙungiyar aka ga karantarwata ta saba da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karantarwata ta saba da karantarwar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ƙungiya duk yadda aka sa mata suna mai daɗi, aka raɗa mata suna mai zaƙi cakwai-cakwai, to wannan ƙungiya ba sunanta jama'a ba, sunanta firƙa. Wato ta fada cikin wa'annan ƙungiyoyi da aka ce wala takunu minal mushrikina minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a, suka rarraba addininsu. Domin da ka bar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bar karantarwar sahabbai, to dole wani abu zaka kirkiro. Haka ne ko ba haka bane? To da ka kirkiro wani abu, yanzu ka raba kan al'umma ko baka raba kan al'umma ba? Da al'umma kan tana haɗe akan Qur'ani da hadisi, sai kai ka kirkiro wani abu kace Qur'ani ya maka kaɗan, hadisan sun maka kaɗan, annabin ma bai iya ba, hanyarsa doguwa ce tana ɓata lokaci. Kai akwai wata gajeren hanya da ka samo, wanda wannan gajeren hanya za a yi tafiya aljanna cikin sauƙi, ba sai an bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kai bayan annabi akwai wanda kake da shi, ga wani shi ma babba ne a wajen Allah, ya karɓo maka kai tsaye daga wajen Allah, kai kuma ka karɓa a wajensa, ka bar abin da manzon Allah ya karantar. To ƙungiyarka ta tashi daga ƙungiya ta koma me? Ta koma firka, saboda bata zama ma ana alaihi yauma wa ashabi ba. Ina fata an gane wannan. To irin waɗannan su ne wato Qur'ani mai girma ya yi hani a kansu, kamar can cikin Suratul An'am da ya ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء.
Innama
إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Allah madaukin sarki ya ce innal ladhina farraqu dinahum, lalle waɗanda suka rarraba addinin su, suka bar Qur'ani, suka bar sunna, farraqu dinahum wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya, suka zama jama'a jama'a, suka zama firka firka. Allah madaukin sarki ya ce to kai annabi, tunda sun bar abin da na aiko da shi, sun bar karantarwarka, lasta fi minhum fi shay, kai baka tare da su a cikin kowane irin lamari, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To anan ana magana akan firka ne, shi yasa aka yi amfani da kalmar farraqu, ba ana magana ne akan jama'atul mu'asira ba. To ita Mu haɗu mu kafa ƙungiya don mai aikin addini, yana da asali a musulunci ko baya da asali a cikin addinin musulunci? Mu haɗu mu kafa ƙungiya domin mu yi aikin addini, musamman ƙungiya ta da'awa. Shi wannan abu ne da Alƙur'ani mai girma ya umarni da shi, addinin musulunci ya yi umarni da shi. Daga cikin ayoyi da suke kwaɗaitarwa a samu jama'a su haɗu su kafa ƙungiya ta yin aikin addini, akwai inda Allah maɗaukin sarki yake cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya, ku haɗu ku taimaki juna, amma taimakon juna nan ku yi shi alal birri, a bisa biyayya ga Allah, wa taqwa, da tsoron Allah. Ku haɗu ku yi taimakekeniya domin ku gina addini, domin ku yi da'awa, domin ku gina masallatai, domin ku gina makaranti, domin a je a yi wa'azi, a yi aikace-aikace na alkhairi da za su amfani addini, su amfani al'umma. Allah ya ce to ku haɗu ku yi irin waɗannan ayyuka. Kenan idan ni da alarama da kai da kai da kai muka haɗu domin wani aiki na addinin musulunci, mun zama ƙungiya da take gudanar da wani aiki na addinin musulunci. Wannan ana kiran shi ne at-ta'awun alal birri wat taqwa, wato haɗin kai ne domin gina addini, domin biyayya ga Allah, sannan haɗin kai ne domin taƙawa da kiyaye dokokin Allah. Wannan abu ne mai kyau. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai wani taro, wata ƙungiya da aka taɓa kafawa a zamanin jahiliya ta taimakon wanda aka cuta. A lokacin da wani mutum ya zo Makka, wani ya riƙe kuɗin shi ya ainihin cutar da shi, shi kuma ya yi kururuwa, wato ainihin a nan bakin Safa ya kira yana, "Babu wanda zai taimake ni, babu wanda zai cece ni." Wannan yasa aka samu wasu bayin Allah suka haɗu suka yi ƙungiya, suka gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ƙwato ma wannan mutumin haƙƙinsa. Suka ce kuma su ƙungiya ce ta ƙwato haƙƙin duk wanda aka danna haƙƙinsa. Kuma daga ranar wannan ƙungiya ta ci gaba da gudanar da wannan aiki. Tana yiwa ka ce wannan ya faru kamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi. Sai ga manzon Allah bayan ya zama manzo, ya zama annabi, yana cewa an gayyace ni wato domin wata ƙungiya ta ƙwato haƙƙin wato wanda aka zalunta a zamanin jahiliya kamin bayyanar musulunci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu ma da za a samu irin wannan ƙungiya ta gayyace ni taro, manzon Allah ya ce zan je. To wannan kalma ta cewa da za a gayyace shi yanzu ma zai je, ya nuna wannan aiki na alkhairi ne, annabi ya yarda da shi ko annabi bai yarda da shi ba? Kenan annabi ya yarda da shi. Kenan wannan ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ransa ya nuna amincewa akan mutane su haɗu domin a kafa ƙungiyar da za ta rinka yin aiki na ƙwarai na gudanar da al'umma da taimakon addini. Shi yasa irin waɗannan ƙungiyoyi, ƙungiyoyi ne masu albarka, ƙungiyoyi ne na ainihin wato gina addini. Suna nan da yawa duk inda ka je cikin ƙasashen duniya, hatta Saudiya inda gwamnatin Ƙur'ani ne constitution ɗinta, sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine constitution, amma a nan ma za ka samu ƙungiyoyi irin su Jam'iyyatul Birri, suna nan ƙungiyoyi na alkhairi da suke aikace-aikace na alkhairi. Wata ƙungiyar ta ce ɗalibai zai rinka taimakawa, su haɗa kuɗi su gina gidaje ko su sayi gidaje, su rinka ba ɗalibai su rinka sauka suna karatun addini. Kaga an taimaki ɗalibai ko ba a taimake su ba? Wasu su ce masallatai za su gina, in sun gina su danƙa wa gwamnati, da sauran aikace-aikace irin na alkhairi, saboda wannan aya da ta ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Sannan Allah madaukin sarki ya sake cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Wani ya taɓa tambaya na, ku yan izala ina kuka samu hujja kafa ƙungiya cikin addinin musulunci? Sai na karanta masa wannan ayar, na ce Allah ya ce wal takum minkum ummatun, lalle daga cikinku a samu wata al'umma, eh? Lalle daga cikinku a samu wata ƙungiya yad'una ila alkhair, wa'anda za su rinka kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da abu mai kyau, wa yanhauna anil munkar, suna hani daga dukkan abin da shari'a take kyama, wa ulaika humul muflihun, wa'annan kuma su ne masu cin nasara, su ne masu samun babban rabo. Na ce to ga aya Allah ya ce cikin ku musulmai a samu ƙungiya, ya ce to ai ummatun aka ce, Na ce to fassara mana kalmar ummatu. Ya ce a samu al'umma aka ce, ba ƙungiya ba. Na ce al'umma ai Larabci ne ko ba Larabci ba ne? Na ce fassara mana kalmar ummatun da Hausa, dan ka ce al'umma, to ai al'umma wannan Larabci ne ba Hausa ba ne. Ƙur'ani ya ce inna hazihi ummatukum.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Ya ce wa anna hazihi ummatukum.
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Ya ce an takuna ummatun hiya arba min umma.
أن تكون أمة هي أربى من أمة.
Ya ce ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka.
اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Inna Ibrahima kana ummatan.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Na ce to aka ramaka Allah, kalmar ummatun Larabci ce ba Hausa ba ce, fassara mana ita da Hausa. Ya yi shiru, ya ce jama'a. Na ce an gudu ba tsira ba, ita ma kalmar jama'a din ai Larabci ne ba Hausa ba ne. Haza yawmul fasli jama'a naku.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Am yaquluna nahnu jami'un.
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Sayuhzamul jam'u.
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Fatawalla fir'aunu fa jama'a.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Na ce to aka rama kalla, har yanzu jama'an ita ma Larabci ce ba Hausa ba ce, fassara mana ummatun da Hausa. Yau ba za ta fassaru ba, ba ta da wata fassara banda ƙungiya. Eh, ko tana da wata fassara? Domin ce aka yi waltakun minkum ummatun, minkum ɗin nan daga ku musulmai ake magana, ba ku mutanen duniya ba. Balle ka ce to duk musulman duniya sun zama wannan ƙungiyar. A waltakum minkum, domin idan ka kalli siyakin ayoyin ba da mutanen duniya ake magana ba, da suwa ake magana? Da musulmai ake magana. Koma baya da rama ka karanto mana ya allazina amanu taqullaha haqqa tuqati.
الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Dakata, dakata, dakata. Da musulmai ake magana ko da mutanen duniya? Masu imani da su ake magana ko? To ci gaba alarama.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بينكم
Fa'allafa baina qulubikum.
فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To dakata alarama. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi, ku riko da igiyar Allah jami'an gaba ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Da kafirai ake magana ko da musulmai? Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku, iz kuntum a'da'an, da ku abokan gaba ne, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatanku, fa asbahatum, sai kuka wayi gari, bi ni'imatihi, da ni'imar Allah, ikiwana, sai kuka zama ƴan uwan juna. Nan musulmai ne ko kafirai ne? Ci gaba alarama.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Allah ya ce da kuna bakin gabar wuta, kingin kiris ku fada, fa an kaza kun minha, sai Allah ya tseratar da ku daga wannan wutar. Su wa ake magana akan su anan? To ci gaba alarama.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
To mu je gaba.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم
Stop, full stop, full stop, full stop. Yanzu mun gane cewa ayar tana magana akan cikin ku, ku musulmai ne ake so a samu wata ƙungiya, haka ne? Menene aikin ƙungiyar? Umarni da abu mai kyau, kira zuwa ga alheri. Me aikin ƙungiyar Izala? Kira zuwa ga me? Kira zuwa ga tauhidi, kira zuwa ga sunna, kira zuwa ga Qur'ani, kira zuwa ga hadisi. Akwai alherin da ya wuce wannan? Umarni da abu mai kyau, wa ya'muruna bil ma'ruf. Yanzu nan gurin me muke? Al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Kenan dole a samu ƙungiyar da za ta tsaya aikinta shine da'awa. Sai ce to aka makalla, kamin kai wannan fasarar, a maluman musulunci na duniya wa ya riga ka wannan fasarar? Na ce akwai. Ya cewa? Na ce Ibnu Kasir. Na ce duba tafsirin Ibnu Kasir a ƙarƙashin wannan ayar, ya ce abinda ayar take faɗa, lalle ku musulmai a cikinku dole a samu wata ƙungiya da aikinta shine da'awa. A cikin musulmai a samu ƙungiya da aikinta shine me? Da'awa, kira zuwa ga Allah. Dole a samu wannan a cikin al'umma musulmai. Ba zai yi musulmai su zauna ba wata ƙungiyar da aikinta shine da'awa ba. Lalle a cikin ku a samu wata ƙungiya da aikinta shine da'awa. Wannan shine fassarar da Shehu Malami Ibnu Kathir ya yi wa wannan ayar. Kenan wato kafa ƙungiya haka domin a aikin addini, musulunci bai hana ba. Abu ne mai kyau da ko ina a ƙasashen duniya in ka je zaka samu musulmai waɗanda suke tsaye kan Ƙur'ani da hadisi, wato sun kafa irin waɗannan ƙungiyoyi na tallafawa addini, musamman daga lokacin da musulmai suka rasa wato gwamnati ta addinin musulunci. Daga sanda aka rusa wato kilafa ta musulunci, aka yi gunduwa gunduwa da al'umma, sai ya zama na al'umman musulmai ba yadda za su iya samun ƙarfi tunda babu wata gwamnati ta musulunci da za ta iya tsare su, sai idan an yi me? Sai idan an haɗa ƙungiya. Idan aka taru, muka taru, ga mai wa'azi, ga ɗan agaji, ga ƙwararren ɗan boko, ga injiniya, ga likita, ga akawunta, ga ɗan acaɓa, ga idan muka haɗu gaba ɗaya, wani ya bada gudunmuwa da iliminsa, wani ya bada gudunmuwa da tilawarsa, wani ya bada gudunmuwa da basirarsa da gogewarsa, wani ya bada gudunmuwa da dukiyar da Allah ya bashi, wani ya amfani da kujerarsa. To a lokacin ne za mu iya haɗuwa a iya gina addinin musulunci. Kuma ni na san musamman nan Najeriya da ƙasashen Afirka, ba domin da Allah ya samar da irin waɗannan ƙungiyoyi na addinin musulunci ba, da yanzu ba a ma san inda al'ummar musulmai suke ba. Shi yasa in ka shiga Nijar nan zaka samu ƙungiyar Jama'atul Kitab wa Sunna, zaka samu ƙungiyar Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. In ka zo nan Najeriya zaka samu Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ba su kaɗai bane, akwai ƙungiyoyi suna nan da daman gaske a Najeriya, ƙungiyoyi na alkhairi da suke gina addini. Idan ka tashi ka je Ghana, zaka samu ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a. In ka je Benin Republic, zaka samu irin wannan ƙungiya ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Idan ka je Cote d'Ivoire, Ivory Coast, zaka samu irin wannan ƙungiyar da wani Faransanci, Association Musulman, da wani Faransanci za a baka sunan, ya zaka maimaita sunan ma ya zama aiki a gare ka. Amma dai ƙungiya ce ta gina me? Ta gina addini da taimakon sunna. Kwanaki can shugaban ƙungiya na ƙasa ya tura mu ƙasar Gabon. Mun je Gabon, Libreville, an yi wa'azuzzuka, ba mu dawo ba sai da aka assasa musu ƙungiya ta Ahlus Sunna. Mun fara da 'yan agaji guda 50, aka yi training din wa'annan 'yan agaji. Wa'azi na ƙarshe da muka yi, wa'annan 'yan agaji a cikin wato wando da T-shirt nasu na agaji, kamin su gama zaɓen kalan uniform da ya kamata 'yan agaji a ɗinka musu, sai da aka gama wa'annan tsare-tsare. To shi wannan abu ne mai kyau a cikin addinin musulunci. Sai dai duk yadda abu ke da kyau, idan ba a ɗau mataki ba, ana iya samun kuma abu mara kyau sai ya yi me? Sai ya shigo ciki. To su irin wayannan ƙungiyoyi, duk yadda suke da alkhairi, to sai sun tsare wani abu guda ɗaya. Idan ba su tsare shi ba, to a hankali a hankali sai su tashi daga jama'a, sai su koma me? Sai su koma firka. Menene abin da za su tsare? Farko dai su tsare ilimi, ya zama lalle suna tafiya akan Qur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, lalle su yadda duk wani musulmi a duniya, ko dan ƙungiyarsu ko ba dan ƙungiyarsu ba, idan yana kan Qur'ani da hadisi, shi ma musulmi ne. Idan ƙungiya ta ce duk wanda ba dan ƙungiya ta ba ba musulmi ba ne, ko yana kan Qur'ani da hadisi, sai in dan ƙungiya ta ne kawai ya zama musulmi, to wannan ta tashi daga ƙungiya ta koma me? Ta koma firka. Ina fata an gane wannan. Abu na uku kuma, ta yadda duk aikin alkhairan da sauran kungiyoyi suke yi, Aikin alkhairai ne masu kyau. Kada ta ce duk sauran ƙungiyoyi abin da suke bai da muhimmanci, bai da amfani, ko da abin yana taimakon addini, sai abin da ita ƙungiyar ta kaɗai take yi shi kaɗai ne mai kyau, shi kaɗai ne wato wanda yake daidai. Idan ta yi wannan, to har yanzu ta tashi daga ƙungiya, an samu matsala. Wace matsala aka samu? Shine ƙungiyanci wato ya shigo ciki. Dole ta yadda wata ƙungiyar za ka ga aikinta shine musuluntar da waɗanda ba musulmai ba. Wannan yana da amfani ko bai da amfani? Yana da amfani. Wata ƙungiyar za ka ga aikinta shine shiga makaranti da jami'o'i, a samu 'yan makaranta da ke jami'a a yi musu wa'azi, wanda suna kulle cikin katanga, gwamnati ta yi tsarin da ba kowa za a ba dama ya je ba. To ita kuma tana da damar da za ta iya shiga. Kun ga aikin alkhairi take yi. Wata ƙungiyar aikinta shine asibitoci, likitocinmu ya za a yi musu wa'azi su gane sunna, su gane nursing the sick Islamic viewpoint, yaya musulunci ya ce wato majinyaci da bai da lafiya ya ya kamata sallarsa ta zama, ya tsarkinsa ya kamata ya zama, da abubuwa masu kama da wannan. Muna da buƙatar waɗanda za su shiga cikin irin waɗannan asibitoci su irin waɗannan aikace-aikace. In ka ce sai da ni da Alarama Ahmad Suleiman da Awal Romo za mu je, matsala za a samu, don watakila mu je wata asibitin a ce ba a yadda ba, ba mu dama mu shiga. Amma idan likitocin su ya su suka haɗu suka yi ƙungiyar, sun san dokokin da za su bi su samu rijista, kuma za su samu dama da za su yi ta isar da wannan. Shi ma alheri ne ko ba alheri ba ne? A samu wata ƙungiya ta 'yan kasuwa da idan azumi ya zo za ta ja hankalin 'yan kasuwa da cewa a rage farashin kayayyaki, a rinka yin adalci, ana cika sikeli, ana yin abubuwa. To kowace ƙungiya, matuƙar dai aikin da take yi aiki ne na alkhairi, to ka yadda ka bata girmanta, ka bata matsayinta, ka yadda abin da take yi mai kyau ne. Kar ka ce naka ne kaɗai mai kyau, duk abin da kai ba ƙungiyar ka ce ta yi ba, wannan ba mai kyau ba ne. To yanzu an tashi daga ƙungiya an koma ƙungiyanci. Dama ba ƙungiya ke da matsala ba, me ke da matsala? Ƙungiyanci ke da matsala. Ba tasha ce ke da matsala ba, me ke da matsala? Tashanci ke da matsala. Ba iska ce ke da matsala ba, me ke da matsala? Iskanci ne ke da matsala. Ban sani ba ko an gane karatu. Allah ta'ala ya samu dace. To shi yasa wannan ayar da irinta irinta da aka ce minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladaihim farihun. To irin waɗannan ayoyin duk inda ka ci karo da su akan Alqur'ani, a cikin Alqur'ani mai girma, to ka gane ga sahun da irin waɗannan ayoyin suke. Su kuma irin waɗannan aikace aikace, su kuma ga ayoyin da suka goyi bayan a irin waɗannan aikace aikace domin gudanar da aikace aikace na alkhairi. Allah ya karɓa mana. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
Sai Allah maɗaukin sarki yake bayyana mana wato halin ɗan adam, yadda mutane suke. Sai Allah ya ce wa iza masal insana durrun, wa iza masal nasa durrun, wato idan wata cuta, wata matsala ta shafi mutane, ko aka rasa ruwan sama, aka shiga tsananin fari, ko aka shiga tsananin talauci, ko aka samu wata annoba ta balle a cikin al'umma, ciwuka suna ta kama mutane ko ta ina, eh? Amfanin gona ya ƙi kyau, Allah ya riƙe ruwansa, ruwa ya ƙi saukowa, yaya za a yi? Masan nasa durrun. Allah ya ce sai kaga mutane da rabbahum, sai kaga sun kira ubangijinsu, munibina ilaihi, suna masu komawa zuwa gare shi. Abin da yake faruwa kenan ko ba shi yake faruwa ba? Yanzu nan garin Sokoto in aka rasa ruwan sama, ina ake zuwa? Eh, sai a tafi fili ko a roƙiwa. Ba kwamishinan ruwa a jihar Sokoto? Ba ku an samu ba. A jihar Sokoto ba kwamishinan ruwa da albarkatun gona? Dan me ba ku je wajen shi ba ku ce, "Honorable commissioner, an samu matsala, ba ruwan sama, idan baka ɗau mataki ba za mu yi wa gwamnatin nan zanga-zanga"? Kayan kwamishina sai ce, "To ku kuma daga ina kuke?" Ku ce daga Anguwar Rogo. To daga ranar a wajen kwamishina duk mutumin Anguwar Rogo ma ya samu matsala, saboda kwamishina ya san ba shi ke bada ruwan sama ba. Wa ke bada ruwan sama? Allah ke bada ruwan sama. Gwamna bai iya bada ruwan sama. Eh?
A nan Sokoto, a nan fada mai alfarma sarkin musulmi take. Idan aka rasa ruwan sama, za ku je wajen mai alfarma sarkin musulmi ku ce, "To mai alfarma fa sai kayi alfarma ruwan sama ya sauko." Mai alfarma sai ce, "Ba ku da hankali, ba ku san Allah ke ba da ruwa ba?" Shi alfarmar da zan muku shine ni da ku duk mu fita mu je mu roki Allah. Ko ba abin da zai faɗa muku ba kenan? To shine wa iza massan nasa durrun da'aw rabbahum munibina ilai. Wani abin da zai baku mamaki, hatta kafirai idan suka shiga matsala, matsala ta yi matsala, wallahi ga Allah suke komawa.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين.
Yawa.
فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Ku saurara ku ji. Wato shi Ubangiji abin da yake so, sanda zaka roƙe shi, ya kalli zuciyarka, ya ga cewa fa yanzu kan karu suna ka saduda, ka yadda ka yi hands down, ba mai iya warware matsalar sai shi. Shi Allah abin da yake so ya gani a zuciyarka kenan. In ya leka zuciyarka ya ga daidai wannan lokacin ka yadda duk duniya ba mai iya warware maka wannan matsalar sai Allah, to Allah zai saurare ka. Allah zai me? Yanzu fa arna ne suka shiga cikin ruwa, sun shiga cikin wato kwale-kwale, kwale-kwale ya je tsakiyar teku, wata igiyar ruwa mai ƙarfi ta zo ta fara majaujawa da kwale-kwale. Arna suka ga kwale-kwale zai kife, lamari ya yamutse, lahira salamu alaikum. Arna suka gane fa kai lata fa ba ta iya tsallakar da su. Wannan matsalar tafi ƙarfin Uzza, tafi ƙarfin Manata, tafi ƙarfin Hubal. Suka yadda ba mai iya ceto su sai Rabbul Quwwati wal Jabarut. Suka yadda Allah kadai ke iya wannan. Suka ce, "Ya Allah, ba mai iyawa sai kai, kai kadai ke iyawa, ya Allah ka cece mu." Allah ya ce, "Ba matsala, duk da shirkar taku zan cece ku. Tun da dai yanzu kun yadda kowa ya gaza sai ni, in ji Allah." Allah ya ce, "To zan warware matsalar." Shine wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din. Yayin da suka shiga jirgin ruwa ta yamutse a cikin teku, lamari ya girma, ba mai iya tsira. Wai wani farfeso ya zo zai shiga jirgin ruwa, zai shiga kwale-kwale. Ya ce, "Kai mai kwale-kwale, tunda na biya kuɗi, ba ni receipt." Mai kwale-kwale ya ce, "Ai mu ba mu ba da receipt." Ya ce, "Kada ba kai boko ba." Ya ce, "A mu ba mu samu damar yin karatun boko ba." Farfeso ya kalle shi ya ce, "Lalle sakarci ya gama karewa a wannan wuri." Ya ce, "Kenan baka san biology ba?" Ya ce, "Ai ban san biology ba." Me ko ba? Ya ce, "Ka san sociology?" Ya ce, "Ban san sociology ba." "Ka san criminology?" Ya ce, "Ban sani." "Ka san psychology?" Ya ce, ya yi ta ƙirga wasu logy, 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 logy. Mai jirgin ruwa ya ce wallahi shi bai san ko ɗaya ciki ba. Farfesu ya girgiza kai ya ce, "Matsala kenan, an zo duniya a banza, za a mutu a banza." Ce ba matsala. Farfesu ya shiga cikin kwale-kwale, sai da aka je tsakiyar ruwa sai igiyar ruwa ta taso, aka fara majaujawa da kwale-kwale zai kife. Farfesu ya ce, "Mun shiga uku." Mai kwale-kwale ya ce, "To farfeso, wannan igiyar ruwa fa tafi ƙarfin kwale-kwalen nan, kifewa zai ce." Kifewa? Ya ce, ka ce mutuwa za mu yi. Mai kwale-kwale ce, "Dakata farfeso, kada ya ce baka san swiminology ba." Farfeso ya ce, a ya ce swiminology? Ya ce, "Wallahi ban san swiminology ba." Mai kwale-kwale girgiza kai ya ce, "To kaga cikin ruwa ne?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To akwai shark, irin katon kifin nan mai wanda sai ya haɗe ka gaba ɗaya kawai breakfast da kai." Ya ce, "Ka karanta escapology from sharkology?" Ya ce, "A wannan ba ban karanta ba." Ya ce, "Akwai crocodile, akwai kada a nan, ka karanta escapology from crocodiliology?" Farfesa ya ce, "Wallahi duka wannan ban karanta ba." Mai jirgin ruwa ya ce, "Allah sarki farfesa, an zo duniya a banza, za a mutu a banza."
Gaskiya gaskiya mai kwale-kwale ya faɗa ko ba gaskiya ya faɗa ba? Yau ai yanzu ne ma za a mutu a banza, ba irin wancan na farfeso ba. Kun ga har farfeso ne, amma ga igiyar ruwa ta turrige, ba abin da zai yi. To kafiran Makka fa, har kafircin su, idan igiyar ruwa ta yi majaujawa sai su gane wannan Lata ba ta iya ceton su, Uzza ba ta iyawa, Manata ba ta iya, Hubal ba ta iyawa. Da'awullaha mukhlisina lahuddin. A lokacin kuma sai su koma zuwa ga Allah suna masu tsarkake addini, suna: "Ya Allah, a tsallakar da mu. Ya Allah, kai kaɗai ke iyawa. Ya Allah, a taimake mu. Ya Allah, a cece mu. Ya Allah, Uzza ba ta iyawa, Lata ba ta iyawa." Allah ya ce babu matsala, a tsallakar da su. Allah ya ce falamma najahum ilal barri, yayin da muka tsallakar da su suka taka tsandauri, suka taka ƙasa. An tsallakar da su ko ba tsallakar da su ba? Allah ya ce izahum yushrikuna. Kuma washe gari sai su sake koma wajen Lata, suna: "Lata, ke kadai ke iya tsallakarwa. Lata da Uzza ku ne masu." Ya zama sakarci ko bai zama sakarci ba? Shi yasa Allah ya ce wa iza massan nasa durrun da'aw rabbahum munibina ilaihi. Shi abin da Ubangiji yake so ya ga kana kiransa shi kadai ya saura. Shi yasa kwanakin baya da ta rikice kamin a yi zaɓe, ai mun zo nan muka ce ku yi ta addu'a. Abinda Allah yake so ya gane mun yadda ba mu iya ceton mu sai shi. Da muka nuna wa Allah mun yadda ba wani sai shi, ya shigo cikin harka ko bai shigo ba? Kuna jin abin da ya faru a Najeriya dabaran mu ne? Kuna jin wayen mu ne? Aikin waye? Aikin Allah ne. Duk abin da aka kulla sai Allah ya warware. Sai an kulla, an kulla, sai Allah ya warware. Akwai wanda ya ce to ba shakka yanzu kan na tabbata akwai Allah. Na ce to da ka yi arne ne, yanzu kan musulunta. Wai sai da ji sanarwa wai yanzu kan ya tabbatar akwai Allah. Kenan da shi menene? Da bai tabbatar akwai Allah ba, ya ɗauka dabarbarunsu da wayansu ya isa. Shi yasa da mun yi magana ce malaman nan ba san halin da ake ciki ba. Wato ita wannan siyasa an ma riga an gama ai, an gama ai, an. Kaji mutum yana magana sai ka ce shine Allah. Wai an riga an gama, me aka gama? Ka Allah ka gafarta mana. Allah ka ƙara ba mu imani mu gane ba mu yi sai kai. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa iza massan nasa durrun da'aw rabbuhum munibina ilayhi falamma thumma idza azaqahum minhu rahmatan idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun. Allah ya ce to yayin da kuma Allah ya dandana wa mutane rahama, yanzu idan talauci ne Allah ya yi dukiya ta zo, da ya tsaya takara yana tangal-tangal, za a ci ko za a faɗi, yana ya Allah kai kaɗai ke iyawa, sai Allah ya tsallakar da shi sai ya ci zaɓe. Ko da ana fama da ciwo sai aka warke, ko da ba ruwan sama sai aka samu ruwan sama. Allah ya ce abin da zai baka mamaki shine idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun. Sai kaga wani ɓangare daga cikin mutane kuma bayan Allah ya tsallakar da su din sai kuma su koma suna yin shirka da ubangijinsu. Ka tsaya takara baka yarda da kowa ba sai Allah, Allah ya taimake ka ka ci zaɓe. Wai sai bayan ka ci zaɓe kana neman tazarce kuma sai ka je ka samu malamin duba ko wani malamin tsubu ko wani shirgegen boka, kana sai fa kun sa hannu domin abin na bana yana da zafi sosai. Na bayan ma yana da zafi sosai, Allah ne ya ga dama ka tsallaka. Kuma in zaka rabu da wa? Zaka rabu da Allah. In mace ce tana da ciki, yaron yana ciki, Allah ya tsare yaron har ta haihu shi lafiya. Ka ga rigima da zafi irin na ciki da bala'i da ke cikin ciki, amma Allah ya tsallakar da yaron nan. Kaga ƴar ƙofar da yaron yake fitowa da katon kansa nan, amma Allah ya fito shi ta wannan hanyar, ya fito lafiya kalau. Sai yaron ya zo duniya kuma sai a ce yanzu Allah ba zai tsallakar tsare shi ba, sai a kawo wasu 'yan layu a ɗaura masa a wuya, da wani ɗan zare da 'yan kulle-kulle da wani ɗan goran ruwa, maganin baki. Bakin gidan wa? Ba ku san addini ba kuna magana wani maganin baki. Iza fariqun minhum bi rabbihim yushrikuna kenan. Wai saboda mai alarama? Liyakfuru.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Allah ya ce liyakfuru, domin su kafirce, bima atainahum, da abin da muka ba su, inji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce ba matsala, ba da idan muka fidda ku daga cikin wahala sai ku dawo kuna mana shirka ba. Fatamatta'u, a ci gaba da jin daɗi, inji Allah. Eh? A ci gaba da jin daɗi. Ba an samu kujerun mulki ba, an tare Abuja. Kaga mutum daga nan zai ci zaɓe ya tafi ɗan majalisa ko sanata ko wani abu Abuja. A nan gurin mutumin kirki kirki yana fadawa cikin Abuja, shi kenan sai zama tataccen mazinaci.
Sai ka samu wai ana ɗauko masa karuwa daga Addis Ababa. Wai tun daga Addis Ababa za a biya wa karuwa tiket na jirgi, wai ta taho Abuja. Uwar shi tana nan tana fama a ƙauye, a nan Sakkwato tana cin bala'i. Wataƙila tsoho yana nan talauci kamar zai kashe shi. Tsoho ya bushe katakau, da za ka ƙyasta ashana ka samu a gwiwa tana iya kamawa saboda tsabar yadda ya bushe. Amma kuma shi wai dan wai kuma shi ana masa odar karuwa daga Addis Ababa. Ba morewa da jin daɗi ba, fata mata a ci gaba. A ci gaba da jin daɗin. Allah ya ce fasawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. Wannan in kuka lura wata barazana ce Ubangiji yake musu. Wata ana musu ahir ne, ana su shiga taitayin su ne. Allah ka ba mu ikon ganewa. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Allah ya ce wai su waɗannan da suke haɗa Allah da abun bauta bayan Allah ya tsallakar da su, Allah ya musu ni'ima amma su yi wa Allah shirka, Allah ya cece su daga bala'i amma su yi wa Allah shirka. Allah ya ce am anzalna alaihim kitaban sultanan, shin ko mun saukan musu da wani littafi ne? Malamai suka ce kalmar sultan anan tana nufin littafi. Wasu malamai suka ce kalmar sultan anan tana nufin hujja. Am anzalna alaihim sultanan, shin ko mun saukan musu da wata hujja ce? Eh?
نعم، هو يتكلم.
Fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun, wacce take magana da abin da suka kasance suna yin shirka ɗin nan. Abin nan hujja ko littafi yana yin magana? A baya yin magana, yana furci, amma sai dai yana ba da dalili da ake dogara da shi. Wannan ne dalilin da ya sa a cikin Alkur'ani mai girma sai Allah ya nuna maka kamar littafi ya yi magana, kamar hujja ta yi magana, kamar inda Allah ya ce haza kitabuna yandiqu alaikum.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Allah ya ce haza kitabuna, wannan littafin mu ne, yantiqu alaikum bil haqqi, yana furci akan ku da gaskiya, inji Allah madaukakin sarki. Sai aka ce littafi yana furuci, ba ana nufin yana magana kamar yadda kai kake magana ko ni nake magana ko wani yake magana ba. Abin da ake nufi shine littafin yana bada dalili, littafin yana bada wato hujja wacce za a iya gamsuwa da ita, kamar mutum ne ya tsaya yake magana, yana ainihin wato yin bayanai dalla dalla, yana ainihin bada hujja. Shi yasa nan gurin yace am anzalna alaihim sultanan fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun. Wato wannan shirkar da suke yi, kai ka ɗauka cewa akwai wani littafi da Allah ya saukar ya ba su hujjar su yi wa Allah shirka, shi yasa suke wa Allah shirka. Saboda yadda aka kama shirkar gamgam, aka riƙe ta kamkam, wato ga hanyar tafiya aljanna, hanyar tauhidi, amma mutum ya riƙe shirka kuma shi a tunaninsa ya riƙe hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ita ce hanyar manzon Allah ba. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها.
Haka suke.
وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Allah ya ce wa iza azaqana nasa rahmatan farihu biha. Idan muka ɗanɗana wa mutane rahama, muka ba su ni'ima, da talaka ne Allah ya ba shi kuɗi, kasuwa ta buɗe, kuɗi na shigowa left right, ta ko ina suna shigowa. Eh? Ma'aikacin gwamnati ne ya samu promotion, aka kai shi wani office, kuɗi na bulbulowa a cikin office ɗin suna gittawa ta gaban shi. A'a, yana ƙauye ya ci zaɓe a mataki na siyasa, ya samu wata kujera ya makale, kuɗi suna shigowa, ko aka ba shi wata sarauta, ko aka ba shi lahiya, ya ji shi lahiya ƙalau, jikin shi ba inda ke masa ciwo. A farihu biha, ƙarshe sai ga suna alfahari da wannan ni'ima da aka ba su. A idan aka baka ni'ima, ba alfahari aka ce kai da ita ba. Me ya kamata kai da ita? Godiya aka ce kai wa Allah madaukakin sarki. Shi yasa idan kai wasa da ka samu ɗaukakar duniya, abinda za ka fara rabuwa da shi talakawa, abinda za ka fara gushewa al'umma, shaidan abinda zai fara karanta maka fa kai babba ne, ba ma kowa ya kamata kai hannu da shi ba. Sai ga mutum wai an miƙo masa hannu a gaisa, shi kuma ya haɗa hannu a baya yana "Please talk, talk", wai ka yi magana, wai shi ba zai hannu da kai ba. Akwai wanda baya zuwa masallaci sallar jami'i, aka yi masa wa'azi, ya kamata ka rinka zuwa sallar jami'i. Ya ce ba zuwa masallacin ne damuwa na ba, in na shiga cikin masallacin sai in ji wani wari wari haka na talaka, mutane ba sa wanka, ba sa wai talakawa da ke shigowa masallaci suna sallah, wai warin jikin su yake ji.
Wani ya shigo cikin masallaci wasu ya rinka jin wani wari-wari da wani hamami hamami haka. Ba a fesa air freshener. Shikenan, ci gaba da zama kai kaɗai, kar ka shigo cikin su. Akwai ran da zaka mutu. Ina za a kai ka? Ba ku an samu ba. Suwa za su ma wankan gawa? Talakawa ne za su, kuma kake kyamar su? Suwa za su ɗauko gawar? Suwa za su tona ramin da za a saka? Suwa za su zura ka a ciki? Suwa za su ɗora ma itace? Suwa za su sa ganye? Suwa za su binne? Oh, kuma kake kyamar su? To Allah ya nuna mana nan talakawa za su gane ka su maganin ka. Allah, in kai gwamna ne, ba ruwanka da talakawa, ba ka gaisawa da su, ran da ka mutu talakawa ka su je jana'izar ka. A bar manya 'yan uwanka wanda kuke zama da su dining table ku ci abinci tare. A nemo kwamishinoni, a ce kai fa, ya ce special duty, ayyuka na musamman, a ce to ga wankan gawa, ka samu aiki na musamman, yi wa His Excellency wanka. Kai fa, ya ce kwamishinan yanka filaye da safiyo, a ce ga magirbi, je ka yanka masa, je tona masa kabari a makabarta. Kai fa, mai ba da shawara na dindindin, a ce to kai za ka ɗau makara. Duk a raba musu duty. Ranar za a gane darajar talaka ko ba za a gane darajarsa ba? Idan Allah ya baka ni'ima, kada kai alfahari ga talakawa. Wa iza azaqana nasa rahmatan farihu biha. Sai Allah ya ce wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim. Amma idan wani mummunan abu ya same su, bima qaddamat aydihim. A saurara, a saurara. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan kuma wani mummunan abu ya same su, bima qaddamat aydihim, saboda abun da hannayensu suka gabatar munana, izahum yaqnatun, kuma nan take sai ga sun karaya, kuma sai su nema su ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Wallahi ba ka gane wannan sai dan siyasa ya faɗi a zaɓe. Da lokacin da yake kan kujera, yadda ka san aljanu ne a jikinsa, za ka ga ana wani tada ƙura, ana wani barazana. Da an ce an rintima shi da ƙasa, da ka je mai jaje sai ka samu gaba ɗaya ya karaya, ya saduda, yana to abin sai addu'a. A mai imani idan Allah ya masa ni'ima sai ya yi godiya, idan Allah ya jarraba shi da mummunan abu kuma sai ya haƙuri. Wannan shi ne ɗabi'ar mai imani. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amril mu'min fa inna amrahu kullahu khair. Lamarin mumini na da ban sha'awa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace saboda mumini lamarinsa gaba ɗaya alkhairi ne. In asabarhu sarra shakara fa kana khairan la, wa in asabarhu darra sabara fa kana khairan la. Mai imani idan abun farantawa ya same shi, abun farantawa, ni'imar Allah ta same shi, abun faranta zuciya, shakara, sai ya gode wa Allah, ya ce ya Allah na gode maka. Ya yi amfani da ni'imar kuma ya wa Allah ibada, ya wa Allah bauta, sai abun ya zama alheri a gare shi. Idan wani abun cutarwa ya same shi, ya shiga matsala, ya shiga damuwa, sabara, sai ya haƙuri. Albarka haƙurin da ya kuma fakana khairallah, wannan jarabawa da wannan musifa sai Allah ya kankare masa zunubi da ita, sai ta sake dama alkhairi zuwa gare shi. Walaysa zalika li ahadin illa li mu'min. Ba mai samun wannan garabasa sai mai imani. Allah ka sa muna cikin masu imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe kenan. Da Alaramma Muhammad Sulaiman Ibrahim Kano suka jagorance mu daga abin da muka saurara. Insha Allah, gobe ma wata rana ce da muke fata a mu a nan da Sabana.
Ok, to malam, zan je zan amsa abin ƙarfe 10 ko?
Ina ga abin da ya kamata.
To.
Dan wanda ka yi ko daga jirgin sama sau ɗaya ana iya faɗuwa ga. An ce ana iya dirkowa sau ɗaya kan ko daga jirgin sama ne. Amma sai dai sau ɗaya ba a ƙara dirkowa.
Kaddara Allah. Ai so ɗaya ba kada Allah kaddara.
Saboda haka kar ka yi wa kowa magana.
To, okay. It's okay. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1436. Lissafin Nasara yau muna 20 ga watan 6, shekara ta 2015. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratun Rum. Alarama, ko za ka tuna mana inda muka kwana?
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Mun ji wannan, alarama.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Idan ba mu manta ba, jiya Ƙur'ani ya faɗa mana yadda ɗabi'a ta ɗan adam take. Ɗan adam idan ya samu ni'ima, maimakon ya gode wa Allah sai ya rinka alfahari. Amma idan musiba ta same shi, maimakon ya haƙuri kuma sai ya ɗebe ƙauna daga rahamar Allah. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam da Alƙur'ani mai girma ya ba da labarinta. Sai Allah maɗaukin sarki ce: "Awalam yarau anna Allah yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir." Shin wai su mutane ba sa gani, ba su sani ba ne cewa lalle Allah maɗaukakin sarki yabsutur rizqa, yana shimfiɗa arziki, liman yasha'u, ga wanda ya ga dama, wa yaqdir, kuma yana ƙuntatawa ga wanda ya ga dama? Idan Allah ya ga dama sai ya mai da kai mai arziki, ya shimfiɗa maka dukiya. Idan ya ga dama kuma ya ƙuntata maka, kai ta buge-buge kuma kuɗin su gagara samuwa. Bahaushe ya ce zafin nema baya kawo samu. Yanzu kana iya ganin dattijo a unguwarku, tun kana yaro ƙarami dattijo ne yake neman kuɗi, tun yana matashi da ƙarfinsa. Kusan babu kasuwar da bai yi ba. Ya yi tireda, ya sai da gwanjo, ya yi goro, Ya yi tattasai da kayan miya, ana ɗauka daga arewa ana kaiwa kudu, ya yi safarar shanu, babu abin da bai yi ba. Amma kuma dai har yanzu ana nan ana kokowa da rayuwa, Allah bai nufa ya yi arziki ba. Sai ka ga wani matashi shekarunsa 'yan kaɗan, bai daɗe da fara kasuwar ba, amma kuma Allah cikin hikimarsa da ikonsa, kaga Allah ya sa wa kasuwar albarka cikin gajeren lokaci, kaga ya zama hamshakin mai arziki. Duk wani katafaren gida in an ɗaga ana so a sayar, sai a ce ku je ku nemi wane, shine yake da kuɗi a ƙasa, kuma akwai su a ƙasan. Da an je an yi magana sai kaga ya biya, kai ta mamaki. Allah maɗaukin sarki yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so, kuma yana ƙuntatawa ga wanda ya so. Abin da dai ake buƙata, idan Allah ya shimfiɗa maka arzikin, to ka gode wa Allah, kada ka yi alfahari. Idan kuma Allah ya ƙuntata maka, ka yi haƙuri, kada ka yi me, kada ka yi raki. Allah ya ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan yadda Allah ke mai da wani mai arziki ya mai da wani talaka, Allah ya ce la'ayatin, akwai ayoyi masu yawa waɗanda in ka kalle su za su ƙara maka imani. Liqaumin yu'minun, ga mutane waɗanda suke yin imani. Allahumma ja'alna minal mu'minin. Allah ka sanya muna cikin masu imani. To kamar yadda kuka ga Allah yake raba arziki, ita ma shiriya haka Allah yake raba ta. Ita ma shiriya haka Allah yake ba da ita. Yanzu zaka ga yaro ƙarami sai ya gane sunna, kaga ya riƙe sunna gamgam yana karantar da ita, amma dattawa sai a yi ta surutu, ana wannan yaron yaushe aka haife shi, ba ɗan gidan ta asubi ba ne, a ce shi ne, to yaushe ma aka yi auren uwar shi, ba ita ce da aka yi menene, a ta ɗauko wani tarihin banza da wofi. Wai ana ganin cewa tun da shi yaro ne bai kai a karɓi sunna daga wajensa ba. A ce kaga zamani, in ba haka ba yaushe za a zo mana da zamani, abin da za a yi ta yi kenan. Amma kuma da a ce yaron kuɗi ne Allah ya bashi, ya tafi Lagos ko ya tafi Anacha, ya ɗan yi wasu buge-buge, Allah ya sawa abun albarka, ya shaƙo miliyoyi, ya dawo Sokoto, ya samu babansa cikin gida irin na da na kara da tsohuwar katanga, ya rushe, ya sa aka yi DBC, aka yi plan mai kyau, aka zo aka yi gini irin na zamani, aka sa tile da terrazzo da marbles irin na zamani, aka sa split air condition irin ta zamani, aka dasa fulawa irin ta zamani, aka kawo leather chairs one seater, two seater, three seater irin na zamani, aka yi banɗaki irin na zamani, aka sa jacuzzi da water heater irin na zamani. Ya ce baba fito daga tsohon gida irin na da, dawo gida irin na zamani. Sai ka ji tsoho ya ce Allah ya maka albarka. Ko ba haka ba ne? Ba za a ce kaga yaro da rashin kunya, yaushe ya kuɗi har da zai kawo babansa ya ce zai mai da babansa gida irin na zamani. To yadda idan yaro ya samu kuɗi kuke yadda Allah ne ya bayar, kuma kuke yadda ku iya cin moriyar kuɗin, to don Allah idan Allah ya ba yaro shiriya, nan ma ku rinka daurewa kuna cin moriyar wannan shiriya. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
Allah madaukakin sarki ya ce fa'ati zal qurba haqqahu, ka baiwa ma'abucin kusanci haƙƙinsa. Idan Allah ya baka wadata, Allah ya ce kada ka manta da 'yan uwanka na jini. 'Yan uwanka na jini suna da haƙƙi akan me? Akan ka. Akwai yayu, akwai ƙanne, akwai yayu ko ƙannen mahaifiya, baffanni, goggo, kawu, ya fendo, ya kumbo, duk wasu 'yan uwa da dangi da ake da su. Allah maɗaukin sarki ce idan Allah ya baka wadata, to ka sani su ma wa'annan 'yan uwa da dangi suna da haƙƙi a cikin dukiyarka. Wasu malamai suna ganin wannan ayar an shafe ta saboda wato ainihin ayoyi na gado, amma dai magana mafi rinjaye shine wannan aya ba a soke ta ba, tana nan tana aiki ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alƙiyama. 'Yan uwa da dangi, idan Allah ya baka wadata, to ka sani suna da haƙƙi a cikin me? A cikin dukiyarka. Yanzu zumunci ya zama abin da ya zama. Yanzu sai ga mutum Allah ya bashi wadata, Allah ya bashi rufin asiri, amma ga 'yan uwa ga dangi talakawa kaga bai damu da su ba. Da Yana da rigunan da bai san iya yawan rigunansa ba, amma ga kawunsa can a ƙauye bai da rigar da zai je sallar Juma'a. Matarsa tana da zani, Allah kaɗai ya san yawan zannuwan matar, amma ga goggo, ga wacece yar uwa ta jini, dattijuwa, baiwar Allah, suturar da za ta yi sallah da ita cikakkiya ba ta da shi. Kaga wannan dukiyarsa Allah bai yi wa dukiyar albarka ba. Duk wanda ka taimakawa yana da kyau, amma ka sani waɗanda ake so na farko ka taimaka musu su ne suwa? Su ne 'yan uwanka na jini, su suka fi kowa haƙƙi a cikin dukiyarka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin ya nuna mana muhimmancin wato 'yan uwa da dangi, wato Maimuna matar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da wata baiwa, wata kuyanga, sai ta 'yanta kuyangar. Ku kalli lada da ke cikin 'yanta bawa. Ya zo a hadisi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka 'yanta bawa, to gaban bawan za su fanshi gabanka daga shiga wuta a ranar tashin alkiyama. Kafar bawan ta fanshi kafarka, hannun bawan ya fanshi hannunka, idon bawan ya fanshi naka. Mana abin da ake faɗa maka cewa bawan ya fanshe ka daga shiga wutar jahannama, ba za ka shiga wuta ba ranar tashin alkiyama. Shi yasa Sayyidina Usman dan Affan radiyallahu anhu a rayuwarsa, bayan ya karɓi addinin Musulunci, tun da ya ji wannan falala daga bakin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kowace rana sai ya yanta bawa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. A duk ranar Juma'a, duk Juma'a ta duniya sai ya yanta bawa. Ya ce idan Juma'a ta zo bani da kuɗin da zan sai bawa in yanta, ko kuma gani da kuɗin na nemi bawan sayarwa na rasa, ya ce kamin wata Juma'a ta kewayo zan yi ƙoƙari na samu kuɗin ko bawan na yanta na Juma'a da ta gabata, na carry over, sannan kuma na sake yantawa na Juma'a da take tahe. Haka ya ƙara rayuwarsa saboda jin falalar da ke cikin yanta bawa. Amma duk da wannan lada da ke cikin yanta bawa, da Maimuna matar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da wata kuyanga ta yanta ta, sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da ita, ga baffaninki suna fama da wahala, da kyauta kika yi musu da ita baiwar, da ladarki a wajen Allah ta fi girma fiye da ladar yanta ta da kika yi. Ku kalli ladar yanta bawa, amma duk da haka ba ta kai ladar sada zumunta da taimakon yan uwa da dangi ba. Saboda haka idan Allah maɗaukin sarki ya baka wadata, kada ka manta da yan uwanka, kada ka manta da dangi, ka lalubo su, musamman waɗanda ke zaune a ƙauyuka. Kai kana nan cikin birnin Sokoto kana ta harkoki, ka rinka samun lokacin da zaka je yan uwa da dangi da ake da su a ƙauye, ka je ka rinka ganin yadda suke rayuwa. Sai ka je ka samu wata gwaggonka, ko katifar da za ta kwanta ba ta da shi, watakila a tabarma take kwana. Da za ka ga ɗakin da take kwana a ciki sai ka fashe da kuka. Idan ba kana bibiya kana sanin halin da suke ciki ba, to ba za ka samu daman sauke wannan nauyi da Allah maɗaukin sarki ya ɗora maka ba. Allah ka gafarta mana. Musamman 'yan boko, kullum muna muku wa'azi, kuna da ƙoƙari wajen jigila jingila da 'yan uwa da dangin matanku. Abu ne mai kyau ka taimaki dangin matarka, Musulunci yana son wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana kyautata wa 'yan uwa da dangin matansa. Amma sai dai ka sani, 'yan uwanka da danginka sun fi 'yan uwan matarka da dangin matarka haƙƙi a kanka. Ya kamata ku gane wannan. Ƙaninka ya fi ƙanin matarka, ƙanwarka ta fi ƙanwar matarka haƙƙi a kanka, yayanka ya fi yayan matarka, uwarka ta fi uwan matarka, babanka ya fi baban matarka. Dole ne ka san cewa wa'annan su suka fi girma da nauyin haƙƙi, su za ka fara tallafawa. Bayan ka tallafa musu, to 'yan uwa da dangi na iyalai su kuma abu mai kyau ne, yana daga alamar mutumin kirki idan yana da hali a ga yana taimakawa 'yan uwa da dangin iyalai.